Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Abubuwan da mata suke yi idan suna son namiji. Idan mace tana son ka ko, za ta yi maka wa'annan abubuwan. Idan in ma budurwarka ko tana maka irin wa'annan abubuwan, to wallahi ka rike ta da muhimmanci, ka yi wuf da ita. In kuma matar ka ce, ka ƙara mata riƙon mutunci da daraja. Eh mana, let's go there. Abu na farko shine zaka ga cewa idan budurwarka ce, zaka ga ta rabu da kowa. Za ta rabu da kowa saboda kai. Za ta idan mace ko, one thing about mace, idan mace tana son ka, za ta rabu da kowa saboda kai, za ta so ka kai kaɗan nan, za ta rike kai kai kaɗan nan. Ba wani namiji, duk kuɗin shi ko duk wani abu da kake tunani, zai iya juyar da tunaninta ya koma kan wani. A'a, should be dedicated to that love. Kai ɗin nan dai da ta zaɓa, duk ma me za a yi, an daɗe ba a yi shi ba, kai ɗin ne. Shi yasa maza, wallahi idan ku samu mace that is honest, she will be very honest. Idan ku samu honest woman, to wallahi kar ku mata riƙon rena hankali, kuma ta riƙon darajawa. Eh, ku daraja ta. Abu na biyu, za ku ga cewa idan mace tana son ka sosai, za ta na haƙuri da kowane irin hali kake da shi, kowane irin hali kake da shi, kuma kowane hali ka shiga, walau kana da shi walau baka da shi, she will be very understanding. Understanding girlfriend ake ce ma wa'annan understanding mata. Idan baka da shi, wallahi za ta yi haƙuri. Idan kana da shi, da abin da ka bata, she will be okay. Za ta samu wannan satisfaction ɗin, wannan contentment ɗin nan, za ta ji ta wadatu da koma me kake mata. Eh, ba za ta dinga jin cewa ai bai kamata ka mata kaza ba, za ta wadatu da shi. Wurin tambayan ka kuɗi ma, like akwai wani fact da yake nuna cewa yau mace mai yawan tambayan ka kuɗi ba son ka take ba. Idan ka ga mace ba ta yawan tambayan ka kuɗi, to wallahi ta kai extreme ƙwarewa wurin son ka, ta ƙware wurin son ka. Idan ka ga mace bata cika zama so demanding ba, mace baiwar Allah ce wallahi. Idan ka ga mace bata cika maka so demanding ba, ta dinga maka roƙo da sauransu, to wallahi ka rike ta hannu bibbiyu. Kai ma ka san yadda za ka yi ka ɗan dinga, eh, ka san rayuwa, mu mata fa muna buƙatar wa'annan abubuwan, sai dai in ba mu samu ba. Za ta baka value da za ta baka ko in all aspects, wurin girmama magananka, wurin jin magananka. Mace ko kafin ka aure ta, zaka ga cewa idan ka mata magana, wallahi tana jin magananka. To ta kai extreme wurin son ka, tana value ɗinka, decisions ɗinka. Wani zubin shawarwari, zaka ga tana neman ka da shawarwari, tana so ka bata shawarwari game da koma menene. So duk mace take yawan kawo maka, baka shawarwari a game da rayuwanta ko kuma wani abu makamancin haka, ba ta ɓoye maka komai, to ya kamata kai ma ka rike ta hannu bibbiyu, ka maida ta ƙawarka, ka kamba mata, ka ɗabbaka sadakinta, ka jaddada sadakinta. Eh, so macen da kaga cewa tana maka wannan abun, to wallahi an mace zaka ga cewa tana da mace mai fishi. Yanzu za ta yi fishi saboda wani particular abun da ka yi, tana ba ta riƙe ka, ba ta da riƙo. Duk macen da kake tare da ita ba ta da riƙo, da zaran kayi abu wanda bai kyauta ba, ko kuma ba ta ga cewa alama an sauke shoulder, ba ta riƙewa, ba ta maka attitude, the more ta faɗa an kuma ya wuce. Macen nan ka riƙe ta da kyau da abun nan. Don mace da take kishin ka, e kishi kar ba fa wannan kishin sai a hankali ina, normal kishi, matured kishi, it is a sign that mace tana son ka, because in mace ba ta son ka, wallahi duk abin da za ka yi kawai ido ne nata, tana maka kallon ka je ka daɗe ba ka yi ba. So wallahi maza, idan ku samu irin wa'annan matan, ku aure su. Kuma idan ku aure su, ku yi iya ƙoƙarin ku ga cewa kun kyautata musu, because mata abin tausayi ne. Abin da maza ba ku gane ba, mata abin tausayi ne, because kai an baka dama zaka iya soyayya ko kuma zaka iya auren wa'insu mata ko kuma zaka iya rayuwanka freely, amma mace da zaran ka aure ta, kai ne kadai aka halatta mata ta yi rayuwa da kai, sai few mutanen da Allah ya lissafo wanda za ta iya rayuwa da su. Da haka maza, maza, ku ji tsoron Allah, ku dinga kyautata wa mata. Mata wallahi abin tausayi ne, mace abin tausayi ne. Matar da ta san abin da take yi ko kuma budurwar ta san abin take yi, idan kana kyautata mata, wallahi za ta rike ka hannu biyu, za ta kyautata ma rayuwanka, za ta girmama ka, insha Allah. Allah ya sa mu.